Nafisa Abdullahi, jarumar masana'antar Kannywood, ta saba yin irin wannan barin zancen, kamar yadda kuke jin ko kuma za ku ji abin da take faɗa, wanda mutane da dama suna yin hukunci akan 'yan masana'antar Kannywood cewa ƙungurmin jahilai ne, ba su ma da ilimi. To Nafisa Abdullahi dole ne a yanke mata wannan hukunci sakamakon irin kalamai da suke fitowa na rashin addini da rashin ilimin addini da rashin sanin ya kamata. Shi sa dukkan jaruman da suke cikin masana'antar Kannywood ba a fiye yin wata hira irin kai tsaye a saka a cikin social media ba in ba wannan zamanin ba. Kamar yadda aka sani cewa ta taɓa yin barin zance akan almajirai a baya, abin ya zama rigima da turka-turka tsakaninta da Naziru Sarkin Waƙa. Take cewa bata san amfanin haifa irin waɗannan yaran a basu ba. Wasu kuma malaman suna ganin hakan ne magana ta gaskiya ne, amma sai dai an samu kalmar ne daga bakin yar fim, wanda da malami ne ya faɗa za a iya cewa haka ne. Tabbas dukkan abin da ka haifa Allah Subhanahu wata'ala zai tambaye ka yadda ka kiwata shi, ka kula da shi, kamar an baka kiwo ne. Nafisa Abdullahi cikin barin zancen da ta yi a wannan karan, kamar da za ku ji, ta yi magana cewa da za a kwashe maza gaba ɗaya da suke duniya a kai su wata duniyar, da wannan kashe-kashen da ake yi da duk wani musifu da suke faruwa a cikin wannan duniya ba za a ƙara samun ko ƙwaya ɗaya ba. Ma'ana dai ana samun abu ne ta harkar maza, ko kuma maza ne suke kawo ta, ko kuma zaman maza tare da mata a lokaci ɗaya shi yake kawo wannan musifar, kamar da za ku ji daga bakin nata. Wasu kuma suna ganin kuskure ta yi na ga yadda Allah ya tsara kuma ta kawo tsarin nata. Wasu kuma suna ganin akwai ilimi a cikin shirmanta ko kuma maganganun nata.
Tattara ku maza gaba ɗaya aka kai ku wani planet ɗin, wata duniyar aka ajiye ku duka, aka bar mata. To za ki ga duk problems ɗin da ke faruwa, insecurity ne, rape cases ne, cheating ne, waye-waye ne, kashe-kashe ne, ba za a samu ba.